Tsaya in gaya maka, ai shi Garba Yusuf da yake maganar tarbiyya, tun da ake marasa tarbiyya a siyasar Kano ba a taɓa irin su Garba Yusuf ba. Mutumin nan an san yadda Ibrahim Shekarau ya amince masa. An san yadda suka ci karansu ba babbaka a gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau.
To ba da ita kuke ba kenan.
Su zaka tambaya ai, ya aka yi ta zama ita? Ba mamaki da aka ce gwaggon matsiyata, ya kamata su bar jama'a su yi tunani, shin wannan gwaggon matsiyatan ma'aikaciya ce a hukumar fansho ne? Suna aka kama. Ca aka yi wance? Aka ce ana zuwa a kafa kujera a anshi kuɗin 'yan fansho, sai sun saki wani abu sannan za a ba su gratuitin su. Me yasa kuka tsargu? Sunan uwar ɗakin ku aka kama?
Mu saurare, barkamu da saduwa da ku cikin shirin Keke da Keke, shirin da ke tattaunawa da masu ruwa da tsaki akan al'amuran al'umma. Cikin shirinmu na yau, karo na biyu, muna tare da Honorable Ali Bichi, mai ba gwamnan jihar Kano shawara kan harkokin addinai a nan jihar Kano. Za mu tattauna da shi kan al'amuran da suka shafi gwamnati da kuma al'umma. Malam Ali Bichi, barka da shigowa cikin shirin Keke da Keke.
Barka ka dai.
Karo na biyu ga ka a cikin wannan shiri. Bari mu kalli wani abu da ka faɗa a makon da ya gabata, wani zarwance da kai cewa idan za ku fita daga jam'iyyar ku ta NNPP ku shiga wasu jam'iyyu ko ku yi haɗaka, za ku tafi jam'iyyar APC ne da kuke adawa da ita. Amma ga shi kwana-kwanan nan an fara bujirowa daga manya-manyan da suke jagorancin ita wancan jam'iyya a ƙasa suna cewa ba sa buƙatar ku. Me za ka ce akan wannan?
To, ranka ya daɗe, to dama ni maganganun da na yi ba da su nake ba. Akwai abin da Hausawa suke cewa kura bata fito yawo don gyare ba.
To.
Ba don su muke ba. Domin su tun daga kan masu gidan nasu, dama na gaya maka cewar mu idan za mu yi addressing ɗinsu politically, za mu kira su da marigaya ne. Domin matattu ne, gawa ce kawai a cikin jam'iyyar APC ɗin.
Duk da yadda suke?
Eh, ko ai su sun sanya suke. Saboda haka ya kamata idan mutum zai magana ya nutsu tukuna, ya san maganar da zai tanka da shi ake ko ba da shi ake ba. Gaskiya ba wani mutum ɗan APC a jihar Kano ko mun cikarsa da na yi wannan maganar domin shi, domin kamar yadda na faɗa, kura bata fito yawo don gyare ba. Ita kanta gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu sun san waɗannan mutane ba su da wani amfani, political liabilities ne kawai, ba su da wani amfani, ba za su iya ciwo akwatunan su ba ma, ballantana mazaɓarsu, ballantana local government, ballantana matakin jiha. Shi Tinubu ya san irin kuɗin da ya ba waɗannan mutane domin su kawo masa zaɓe, amma daga ƙarshe ga abin da ya faru.
Amma ya kawo percentage ɗin da yake buƙata.
Bari ka jin gaya maka wani abu. Duk hayaniyar da suke yi ta cewar ba sa son mu zo, ba sa son mu zo, to ai ba wajen su za mu zo ba. Ba don su muke yi ba. Kuma da suka tsorata ban yi mamaki ba, saboda an taɓa inda ciwon yake, shi yasa suka taho.
Wa ya taɓa?
Duk rashin mutuncin da mutanen nan suke a jihar Kano, sun ɓuya a bayan jam'iyya ne, sun ɓuya a bayan gwamnatin tarayya, sun ɓuya a bayan siyasa. Amma mu da su kamar karo ne tsakanin ƙwai da dutse, sun san ba haɗi tsakaninmu da su.
Malam Ali Bichi, idan mutum bai ɓuya a bayan babarsa ba, ina bayan baba wa zai ɓuya?
Bari in gaya maka wani abu. APC ba za ta zama uwarsu ba, saboda ba za su iya delivering wa APC ba. Ba abin da za su iya yi.
Ba za su iya bata abin da take buƙata ba?
Ba abin da za su iya yi. Kuma ban yi mamakin wannan ihu da suke ba, saboda tsoron da suke daga ran da muka shigo jam'iyyar APC to ƙaryarsu ta ƙare. Kuma da sun kwantar da hankalinsu ne, abin da na faɗa amsa na bayar ga masu ƙoƙarin su intimidating mai girma jagora Rabi'u Musa Kwankwaso akan cewar dole sai ya haɗu da waɗannan masu harkar maja, so sannan ya tabbata mai kishin arewa. Na buga wasu misalai da yawa, na ce 2014 sanda ya joining su Buhari da su Atiku, aka zo aka kafa gwamnatin da sakamakon da ya biyo baya biyo baya. Su waɗannan mutane da suke ƙoƙarin su intimidating ɗin mai girma jagora suna ina a lokacin? Kuma da abin da ya faru ya faru, wani mataki suka ɗauka? Kuma har na kira ga cewar cikar wayewa ita ce kowa ya tsaya a matsayinsa. Akwai abin da matsayinka ne, akwai abin da ba matsayinka ba ne, shine ka cika waye. Amma daga sanda ya zamana duk harkokin jama'a kai kana da abin faɗa, to shikenan, a wajen masana rayuwa za su ɗauke ka a matsayin wanda yake gwara ma wanda bai iya rubutu ba da kai, domin shishshigi a cikin al'amuran da bai kamata ka sa baki ba.
To amma Malam Ali Bichi, kullum kallon su kuke ba su iya ba.
To sun iya ne? Yanzu kam ɗin da Ganduje yake jagoranta a siyasance, me suka iya? Na gaya maka marigaya ne, kuma tsoron su shine su sun san akwai abin da kundin tsarin mulki ya jaddada na ita jam'iyyar APC. Kuma Ganduje ya ci gajiyar wannan abun. Saboda haka yanzu irin abun nan ne da Bahaushe yake cewa gudun kaddara guzurintar da ita. Ba sa buƙatar idan muka shigo APC wannan kundin yana nan cewar gwamnan jiha shine jagoran APC. To wannan ci suke jin tsoro.
Kuma sannan idan ana so a ga capacity ma, a ga capacity siyasa, Duk lokacin da aka ce jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya shiga jam'iyyar APC, to ba maganar Kano ake ko Katsina ko Jigawa ba, duk arewacin Najeriya ma ba wanda zai zama yana da ƙarfi irin sa.
ƙarfinta.
To wannan suke jin tsoro saboda irin rashin arziki da suka tata mana, kuma suke da burin su tata su hana al'ummar jihar Kano kwanciyar hankali, especially akan abin da ya zaɓi zaɓuɓɓuka masu zuwa. To ina so in musu wani albishir. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki cewar innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun. Wannan suke tsoro. To wannan ita ake kira gudun kaddara gudurantar da ita. Wannan fa sai da tana Bilkisu ce ta faɗa lokacin da jarumanta suke cewa su shigo ɗin mana, ki bar su mu gwabza da su. Tace a'a, ku kiyaye masu mulkin nan fa. Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu izzata ahliha adilla. Idan masu mulki suka zo alƙarya, sai su yi raga-raga da ita, su ɗauki makaskantan ciki su mai da su maɗaukaka, su ɗauki maɗaukakan ciki su ƙasƙanta su. Wannan su Ganduje suke tsoro da yaransu, kuma ta tabbata cikin Alƙur'ani haka ƙaddarar take, kuma gudun ƙaddara guzurantar da ita. Idan Allah ya ƙaddara shigowar mu APC, su Ganduje da yaransu ba su da zaɓi illa su mana biyayya. Domin APC a federal government ba ta tsoron ta ɓata su Ganduje, domin duk laifin da ta yi musu ba su da 'yancin fita daga ciki. Irin abubuwa da ake zargin su da su, ba su da ƙwari, ba su da kwalitin da za su iya fitowa su yi rigima da jam'iyya mai mulki.
Ai su suka gina ta.
Ba abin da suka gina.
aka ci yaƙi.
Waye ya gina?
Ka taɓa ganin mutum ya fita daga gidansa, Malam Arubici?
2014 waye Ganduje? Ca nake mataimakin gwamna ne? Duk yaƙin da za a yi wa APC ya kai na 2015 ne?
Amma ko a cikin ku cewa aka yi shi yake fitar da strategy ɗin da ake samun nasara.
Me yasa ya kada? Me yasa ɗansa bai ci zaɓe ba? Shi ma a tarihinsa bai taɓa
Wannan ba haɗin bakin ku ba ne da ake zargi?
Ai yana jam'iyyar sa, muna tamu, don me za mu yi haɗin baki? Mun nuna mun fi ƙarfin sa. Ita ce kawai, ba wani magana saɓanin Bari na gaya maka wani abu, dan Allah ka aje wannan batu.
Cewa ake da shi da jagoran da haɗin bakin
Duk wanda ya san mecece siyasar Kano, Gandujiya daban, Kwankwasiya daban. Ba mu da wata alaƙa ko ta kusa ko ta nesa da su. Da muna da alaƙa da su, da yanzu ba wannan magana ake ba. Kuma ka tuna min, na ji wata hira da kuka yi da tsohon kwamishina Garba Yusuf da Garba Kore Dawakin Kudu. Sun taɓa maganganu muhimmai, musamman shi Garba Yusuf yana ta gwangwama numfashi akan an zagi wai matar tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. To, wannan magana da azumi aka yi ta. Akwai wani hadisi ne ake cewa, da ni dama almajiri ne, shin hadisi ne koko ba hadisi ba ne, asari ne koko dai me ya faru? Akan ce idan azumi ya zo ana ɗaure shaiɗanu. Za ka ga duk harkokin shaiɗanci in aka ce azumi ya yi suna yin ƙasa. To, lokacin da shi mai girma deputy gwamna ya yi wannan jawabi nasa da azumi ya yi, a iya zatansa imani da wannan hadisin cewar shaiɗanu a ɗaɗɗaure suke. To, abin da nake tambayan malamai, idan wannan magana ta tabbata hadisi ce, to muna so mu yi amfani da wannan dama mu kira malamai na Allah masu roƙon Allah su roƙan mana Allah idan watan azumi ya zo, bayan shaiɗanu a dinga haɗawa da matsiyata su ma na ɗaurewa da su.
Suwa kenan?
Eh, to ai lokacin da mai girma mataimakin gwamna ya wannan magana, a iya zatansa duk shaiɗanu a ɗaure suke. To maimakon kuma shaiɗanu su fito su addabi wannan maganganu nasa da yi su tsakaninsa da Rabbul Izzati, sai aka jo su mutane da aka ce gwaggon matsiyata suka fito suka ce ai uwarsu ce. To kaga in Allah ya anshi addu'ar mu ya haɗa da matsiyata aka ɗaure, to kaga da azumi in muka samu dama muka irin wannan maganganun sai mu ji shiru. Saboda sun bani mamaki ƙwarai mutanen da suka fito suka tanka. Na farko, zai wahala kaga gidan da ba gwaggo a ƙasar Hausa. Gidanmu akwai gwaggo, kai ma gidanku ba za a rasa gwaggo ba. Duk masu sauraron nan da suke zaune a nan gurin zai wahala a rasa gwaggo a gidansu. Shi deputy gwamna da ya zo kawai gwaggon matsiyata ya ci.
Shi yasa ake ta zargi kuna magana ba.
To ai shi tun da ake siyasar rashin mutunci, rashin tarbiyya, ba a taɓa irin ta su Garba Yusuf ba. Saboda tarihi baya mantuwa. Lokacin da aka yi siyasar zage-zage a jihar Kano, aka yi rashin mutunci 1979, tarihi yana nan, ba irin zagi da cin mutuncin da ba a yi ba. Haka aka taho aka ci gaba da makamanciyar wannan siyasar a jihar Kano. Sai da mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo gwamna 1999 ya tsarkake siyasar Kano daga siyasar cin mutunci.
Ta yaya?
Mai girma gwamna Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso na wancan lokacin, ba wai tsakanin 'yan siyasa ba, har mafarauta sai da ya haɗa kansu suka daina sare-sare junansu daga 1999 zuwa 2003. Mai girma Sanata Kwankwaso ya tadda malamai suna zagin juna, ya haɗa taro gagarumi a gidan Ƙadiriya.
Aka taru, malaman da ba sa ga maciji da juna suka haɗu suka rungumi juna. Sai da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya daidaita wannan abu. Ba a taɓa gwamnan da ya samu caccaka kafin sa ba, mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Amma duk mutanen da suke zagin sa, in ka sa Kano kyauta a yau, ka ce a kawo kaset ɗin da Sanata Kwankwaso ya taɓa mayar musu da martani, an haɗa ka da aiki. Sai da ya tsaftace Kano daga siyasar rashin mutunci, ya tsaftace Kano daga siyasar rashin tarbiyya, ya tsaftace Kano daga siyasar rashin arziki da fitsara, ta dawo saiti, ta tsaya yanda take. Ran da aka yi sulhun 'yan tauri a Gamman House, aka haɗa musu gangi, a ranar maciya da addini suka tafi suka ce gangi a gidan gwamnati, har aka waƙe abin. Aka ce jini ma da jini yake wanka. Sanata Kwankwaso ba sharrin da basu ba. Amma da yake Allah ya alƙawarin zai tabbatar wa da mai gaskiya gaskiyarsa, yau wannan kam ɗin na 'yanci da addini suna ina yanzu? To Garba Yusuf, ina so in tabbatar maka da cewar idan mafaɗin magana wawa ne, masu sauraron ta ba wawaye ba ne ba. Sanata Kwankwaso shi ya kawo siyasar tarbiyya a jihar Kano. Kuma Allah ya taimake mu, yau mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, har ku maƙiyan tafiyar kun yadda mai mutunci ne, kun yadda mai tarbiyya ne, kun yadda mai girmama manya ne, kun yadda mai tausayin na ƙasa ne. To idan da hali bai zo ɗaya ba, abota ma ba za ta yiwu ba.
Ali Bichi, kuna yawan cewa maƙiya ɗin nan, me kun ku ce abokan adawa?
A ai
Kuma daga bakin jagoran naku irin wannan kalaman suke Baka kallon kamar wannan kalaman ne suke sa
istilahi ne. da hamayyar da ƙiyayya ita siyasa muke nufi, ba wata ƙiyayya ta wani abu ba. Kuma duk da mun sani a garin nan akwai waɗanda saɓanin da yake tsakaninmu da su ya wuce hamayyar siyasa, ƙiyayya ce ba wani abu ba. Saboda haka maganar tarbiyya da shi Garba Yusuf yake, idan da yana da kunya irin ta siyasa, in aka yi maganar rashin tarbiyya to bai kamata ya sa baki
Ya fa zauna da ku, ya san yadda kuke.
Garba Yusuf? A ina ya zauna da mu? Bari in baka tarihi. Wannan mutumin su ne suka kafa mana siyasar ci da addini a 2003 a Kano.
Yadda kuke zargi.
Wannan zahiri ne. Kuma in ana maganar tarbiyya, ba a taɓa kam ɗin siyasa mara tarbiyya irin kam ɗin su Garba Yusuf lokacin gwamnatin Ibrahim Shekarau ba.
Ita ce gwamnatin da ake cewa
Domin ita ce gwamnati, aka ji, ita ce gwamnatin da ta dawo da rigingimu tsakanin malamai a garin nan. Ibrahim Shekarau yana gwamna, sai da ta kai tsakanin mabiya ɗariƙa da mabiya Izala an zara takobi an sassaru juna. Ni ba labari aka ban ba, a gabana aka yi. Sai da ta kai an yi haka. Kashe mutane ku da sunan kamfen, Allah ne kaɗai ya san mutanen da aka kashe ta ƙarƙashin gwamnatin Ibrahim.
Malam Ali Zargi kake.
Tsaya in gaya maka. An yi su zahiri a zamanin gwamnatin Ibrahim Shekarau, aka dawo da rashin mutuncin da gwamnatin Kwankwaso ta wanke ta sallace shi a 1999 zuwa 2003. Kuma duk maganan nan da yake ta maganar tarbiyya, waɗanda ya zo a yanzu yana karewa.
An yi a daidaita sahu a garin nan.
A daidaita sahu ai business ne.
An yi abin da ya tsarkake al'umma da zuciyoyin mutane, aka bunƙasa ci gaban mutane da gina al'umma.
sata ce Tsaya ka ji, sata ce zallanta aka sa mata suna, kuma wannan ba zai canza tarihi ba. Ina legacy ɗin da suka bari yake?
Ga su nan.
Na me, kamar me?
Ko yanzu ana bikin cewa an kawo babur na adaidaita sahu shekara 20.
An kawo babur na adaidaita sahu, an amfani da adaidaita sahu.
An yi ginin tituna, an bunƙasa ci gaban al'umma.
Tsaya ka ji, an ɗebi kuɗin mutane. Kamar wane titi suka gina? Wace makaranta Ibrahim Shekarau ya gina tsawon shekara 8 da yana mulki a jere?
State Road ɗin da kake takama da shi, wa ya yi shi?
Makarantar da ya gina nake so ka tambaye ni. Ai dama ya tadda mu da titi a State Road. Ba ta waye hanyar dama duk yumɓu bace ba, ya zo karce ta sa mata kwalta. Bayan titin da tsaya ka ji, bari in gaya maka, tambayar ka nake.
An yi ana ta magana an gina ɗan adam, an gina ɗan adam.
Su waye gina?
Babu wata gwamnati da ake alfahari da ita wajen gina ɗan adam kamar gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau.
Yanzu su waye kabal ɗin gwamnatin su waye kabal su waye kabal ɗin gwamnatin Ibrahim Shekarau? Su Garba Yusuf suna ciki. Idan za a gina ɗan adam, su ne na farkon ginawa, amma yanzu ka kalli Garba Yusuf, a gine yake shi kansa. Ai idan mutum ya ce zai baka riga, ka dubi tauyansa. Kuma yanzu maganar da ake, da ya zo ya tare a Gandujiya, yake wa matar tsohon gwamnan Kano fadanci, yake mata bambaɗanci, yake ikirarin wasu siffofi yake danƙara mata. Na farko dai, masu sauraro, ina so amfani da wannan dama in sanar da ku cewa duk mai basira mai hankali ba za a yi maganar matar tsohon gwamnan Kano Ganduje, Hafsat Abdullahi Umar Ganduje, a siyasa ya ce dan me za a taɓa ta, ai 'yan Gandujiya ba su taɓa matar Kwankwaso ba, ai 'yan Gandujiya ba su taɓa matar mai girma gwamna Abba ba, ai 'yan Gandujiya ba su taɓa matar wane ba. Idan mutum ya yi wannan maganar, daga lokacin in baka san daƙiƙi ba ne, daga ranar ka
Kare mutunci haramun ne?
Bari in gaya maka wani abu. Duk matan gwamnonin da aka yi a Kano, akwai wadda ta shiga siyasa? Ita kaɗai ta shiga.
Wataƙila ta fi su gogewa ne da ƙwarewa.
To saboda haka, tunda ta shiga, ko mun gogewarta ko ita ta kawo gogewa duniya, dole ne mu ɗora ta a faifan siyasa, mu kasafta ta yadda ake kasafta 'yan siyasa. Idan ba a so a sa ta a siyasa, kar ta shiga. Ita ce matar gwamnan da ɗan majalisa in zai empowerment sai ya zo ta sa masa rana kuma ta je ta ƙaddamar.
Ina laifin idan uwa ta sa ɗanta albarka?
Tambayar ka nake. To ina laifin mu mu 'yan siyasa dan mun ɗaga ta sama, mun haska ta, mun mata hukuncin da muke wa 'yan siyasa? Me laifin mu? Idan ba sai kaga wani daƙiƙi ya ce ai mu zamanin mu, Ina jin tsohon kwamishinan can Kiru yana magana su ba su taɓa taɓa matar Kwankwaso ba. To ka taɓa matar Kwankwaso da ta yi me? Wanda ya haɗiyi buzu shine zai yi aman gashi. Kuma da kake maganar tarbiyya kai Garba Yusuf, abinda matar tsohon gwamna Hafsat Abdullahi Umar Ganduje ta yi a jihar Kano na rawa a filin stadium shi ma tarbiyya ne? A tarihin Kano An yi Abu Kadata Oneya, matarsa bata taɓa rawa a gaban jama'a ba.
Ba shauƙi bane na siyasa? Shauƙi ne na siyasa.
Ai tambayar ka ne, mace ta fito bainan nasu a kafa mata kyamara ta yi rawa.
To a cikin mata ne wataƙila.
Kyamara fa aka ce maka.
Ai tsakanin mata ne
aka yi maka kyamara aka sa aka yaɗa fa. Ko a ɗakin ka kai abu ka sa
Ba ku kuka ɗauki wannan hotunan ba?
Me yasa ta yi? Ba fa a ɗakin ta ta yi ba, a stadium fa. Kina matar gwamna.
Tsakanin mata da mata ne.
Bari in gaya maka wani abu. Kyamara aka sa, idan aka sa kyamara ko aka yi bidiyo aka saki na kowa da kowa ne. Kamar zance ne. Kafin ka yi tunaninka ne naka, amma maganar ka ba taka bace. Ka fahimce na yi. A cikin jama'a a Coronation Hall a gaban su Atiku Abubakar ta zo ta taka.
Malam Ali Bichi, me yasa?
Tsaya in gaya maka, ai shi Garba Yusuf da yake maganar tarbiyya, tunda ake marasa tarbiyya a siyasar Kano ba a taɓa irin su Garba Yusuf ba. Mutumin nan an san yadda Ibrahim Shekarau ya amince masa. An san yadda suka ci karansu ba babbaka a gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau.
Kuke
Tsaya in gama, tsaya in gama. Mutumin nan suka ɗauko magana addini ta ƙarya dan da gaske suke da Allah bai tona asirinsu irin yadda ya tona asirinsu yanzu ba. Suka zo suka ci karansu ba babbaka. Ya hidimta musu sosai Malam Ibrahim Shekarau. Amma daga ƙarshe da ba a bashi takarar gwamna ba, ya butulce wa Ibrahim Shekarau, ya faɗo cikin mu.
Kuma jagoran
Ka san me yake wahal da Garba Yusuf?
Ana zargin
Ka san me yake wahalar da Garba Yusuf? Ka san me yake wahalar da Garba Yusuf?
Ana zargin
Ka san me yake wahalar da Garba Yusuf? Ka san me yake wahal da Garba Yusuf? Irin abin nan ne da ake cewa yaudarar kai. Ya daɗe yana yaudarar kansa. Yana cikin Shekarau, yana tafe da Shekarau, ya sa ran shi za a ba takarar gwamna. Yaudarar farko da ya tashi zai yi, sai ya ce bari ya yaudari ubangijinsa.
Kamar ya?
Sai ana Garba Izala sunansa a lokacin. Sai ya tafi gidan Halifa Isyaku Rabi'u. Daga nan ya dawo ya ce a ai shi yanzu ya tashi da Garba Izala ya koma Garba Ɗariƙa, saboda kwaɗayin ƙuri'ar 'yan ɗariƙa. Ka san akwai abin da Allah yake cewa yukhadi'una Allah huwa yukhadi'una Allah wallazina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. To in ka lura da rayuwar Garba Izala ga baki ɗayanta, rayuwa ta yaudare shi. Amma fa ba wanda ya yaudare shi, ya yaudare kansa. Dan duk lokacin da kace zaka yaudari Allah, zaka yaudari muminai, to ba za ka gane kanka kake yaudara ba sai fim ɗin ya ƙare. To yanzu a cikin kogin yaudarar kai yake. Ita kuma kogin yaudarar kai in an shiga ba mafita. Ka daina wani rara gefe, ka daina wani kame kame. Ka shirya yaudara a jihar Kano, kuma yaudara Allah ya mayar maka da ita kanka. Saboda haka zancen tarbiyya ta yi gabas, ka yi yamma. Siyasar ku da kuke ta maganar tarbiyya, tun da ake siyasa a jihar Kano ka ga mace da adda da gariyo sai zamanin Ganduje. Wannan ita ma tarbiyya ce?
Bisa zargi.
Kuma da yake magana, da aka yi maganar gwaggon matsiyata a Kano, suna aka kama? Ca aka yi wance? Eh, aka ce ana zuwa a kafa kujera a anshi kuɗin 'yan fansho, sai sun saki wani abu sannan za a ba su gratuitin su. Me yasa kuka tsargu? Sunan uwar ɗakin ku aka kama? Da yanzu aka turo ku
Kuma an ce rashin tarbiyya, ai tsarguwa kuke yi.
Ai bari ka ji, ai mu kamawa suka yi, suka ce 'yan Kwankwasiya. Amma mu yanzu ba ce Hafsat Abdullahi Umar Ganduje ba, deputy gwamna bai faɗa ba, cewa gwaggon matsiyata tana ɗibar kuɗin 'yan fansho.
To ba da ita kuke ba kenan.
Su zaka tambaya ai, ya aka yi ta zama ita? Ba mamaki da aka ce gwaggon matsiyata, ya kamata su bar jama'a su yi tunani, shin wannan gwaggon matsiyatan ma'aikaciya ce a hukumar fansho ne? A'a, ko wata contractor ce? A'a, ko wata mata ce da take zuwa ta yi ciniki da 'yan fansho, ta ba su kuɗin su kafin su fito, ta yi musu mugun ciniki ta anshe musu. Amma kawai sai mabiya Ganduje suka fito suka ce da matar Ganduje ake. To yanzu mai sauraro idan ya ce shikenan zargin nan ya faɗa kan tsohuwar matar tsohon gwamnan Kano, shikenan su waye suka ɗora mata? Riga ce suka ɗauka suka ɗora mata. Kuma duk wannan wai kama kaman da yake yi shine wai shi ma sa rai yake a ɗauke shi a kai shi Abuja. Wannan tsoron da 'yan APC suke kada mu koma cikin su shine sun san ba su da amfani. Ran da aka haɗe da mu da su a ciki, na farko jam'iyya tana ƙarƙashin gwamna. Kuma ba mahalukin da ya isa a cikin su ya fito ya jayayya da wannan hukuncin.
Kuna kwaɗayin haka kenan.
Abin da nake gaya maka, zance ne ya kawo zance, kai mun zancen maja ta su Buhari, ta su El Rufai. Na ce maka ba za mu yi ba. Da baƙi ƙirin gwara baƙi baƙi. Na gaya maka politically Tinubu ya fi Buhari nagarta, ya fi shi integrity. Na buga maka misalai cewar ya zo mana da cabal shi Buhari a ɓoye tun 2003 ake wahala da shi, sai da aka shekara 15 ana wahala.
Ana gama ya zazzage buhunsa, ya ce ga wanda za su tafi da gwamnati, ko a ci ko a bari.
Kowa ma haka yake.
Ina tabbatar ai Tinubu ba haka yi ba. Duk na baka misali, duk mutanen
Ko a nan Kano kuma ana zargin ku ai kuna da irin wayannan
To sai ka gaya mun su waye. Ai Kwankwasiya ba taɓa irin wannan.
Ka fi kowa sani ai.
Kai za ka faɗa min, kai da ka san su, ni ya za a na san su? Bari in gaya maka, ko Tinubun na daɗe ina gaya maka, duk wanda ya ɗora a mukamin nan ba wanda aka fito aka soka, saboda 'yan siyasa ya sa wanda da su aka yi wahala.
Wannan ya kama wata gaba.
Kuma bari in gaya maka wani abu. Cabals ɗin da suke a ƙarƙashin Atiku sun fi na Buhari haɗari sau dubu bisa dubu.
Saboda kuna tsoron sa?
Ina mai tabbatar maka da cewar da za a yi kuskure a maja a goya wa Atiku baya ya zama shugaban Najeriya, sai an fito ana kuka, ana ɗora hannu a ka, ana cewa gwara Tinubu ya dawo.
Saboda kuna tsoron sa?
Mu wannan gangancin ne ba za mu yi ba. Ba za a yi wannan da mu ba, kuma ba za mu goyi bayan a yi ba.
Saboda in ya zama shugaban ƙasa ba zai ba ku ku taka rawar hantsi da kuke tunanin ku ba.
Duk wanda za mu gaya To me muka yi masa da zai hana mu taka rawa? Mu rigima yau muka fara ta ne? Kana kallo fa gwagwarmaya fa tun 2003 ake yi. Ko magana cewar Sanata Kwankwaso ba shi ya ci zaɓe ba, Ibrahim Shekarau ne ya ci zaɓe, tana da alaƙa da rigimar tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar da Obasanjo. Ai mu cikin gwagwarmaya aka samu. 2007 muka ci zaɓe clean clear a Kano. Wannan gwagwarmaya ce ta tafi mana da kujerarmu. Ba mu duƙufa ba.
A'a, aka ce Wanwar kuka faɗi.
Ibrahim Shekarau bai ci zaɓe ba 2007, kuma idan da wanda ya isa ya zo ya rantse ce ya ci zaɓe, ya zo ya rantse mu gani. 2011 ga gwamnatin tarayya jam'iyyar mu ɗaya, amma ta aka yi ba za a ba mu dubu mu tuta ba. Aka kai ruwa rana muka ci zaɓen ba goyon gwamnatin tarayya. Ai gwagwarmaya ba yau muka fara ba. Muka zo 2014, rashin mutunci ya ɓarke tsakaninmu da gwamnatin tarayya, muka fice muka batta, muka rungumo 'ya'yan kunama.
Wannan ta kawo
Muka goyi bayan su suka kafa gwamnatin.
Ba ku san 'ya'yan kunama bane tun wancan lokacin?
Ba mu sani ba sai yanzu. Kuma mun gane 'ya'yan kunama ne.
Kuke rawa, kuke ihu, kuna cewa da al'umma ga mafita.
Ba kuma za mu ƙara Ba za mu ƙara haɗa hanya da su ba. Ai wa shuruɗut taubati annadamu ala ma fata. Yana daga sharɗan tuba, idan kai ba daidai ba ka yi nadama akan abin da ya wuce.
Kun yi nadamar zaɓen?
Mun yi nadamar zaɓen Buhari, kullum ina nanata maka. Kuma bi jahil Mustafa sallallahu alaihi wasallama an yi kenan, ba za a kuma ba.
To Ali Bichi, wannan ta kama wata gaba da ake cewa wasu daga cikin mutanen ku sun gana da shugaban jam'iyya na APC a yau ɗin nan da muke wannan hirar da kai. Ya kaji?
Na gaya maka, APC shugabanta na yanzu bai ishe mu magana ba.
Kamar ya?
Saboda alɓaɓɓe ne a siyasa, marigayi.
Jagoran jam'iyyar da take jagoranci a ƙasa.
Na gaya maka baya gaba Baka ji ana ma magana za a canza shi da Tanko Almakura ba? Ai ka bari in an sa shugaban jam'iyya mai capacity, in ta kama mai magana sai mu.
Amma yanzu shine.
A Ganduje bai isa magana a siyasa a wajenmu ba.
Yanzu nan kuke magana cewa
Na gaya maka, ni Ganduje, idan za ka yi min wata tambaya ka canza, amma Ganduje bai isa magana a siyasance a wajena ba.
Ina batun
Domin ya tsaida da ɗansa a Dawakin Tofa Tofa da Rimin Gado, bai iya cin zaɓe ba.
Ai ba kansa farau ba.
Ina gaya maka, to sai ka gaya min sai waye ya taɓa yi.
Yan siyasa ne kai.
Gaya min za ka Shi na ce ka gaya min, kana kan gwamna, sitting gwamna, ɗansa a mazaɓarka da aka haife ka ya kasa ciwo zaɓe.
Ka san faɗuwa a zaɓe.
Wannan asara sai dai ta rai.
Kuna sitting gwamna fa aka ture ku.
Ai bari ka ji.
2003.
Me nake so na gaya maka cewa
Da tsohuwar mota, kamar da wani yake cewa.
Na fa yi maka wannan bayanin a baya fa. Na ce maka dambarwar shugaba Obasanjo da Atiku Abubakar ita ta shafi Sanata Rabi'u Musa Ita ce ta jawo, ba ƙuri'a muka rasa ba.
Ita ta hana ku samun ƙuri'a a Kano?
Duk abin da ya faru, abin da ya ja mana kenan. Kuma ya zama mana alheri. Domin da bai faɗi ba, wataƙila da bai zama ministan tsaro ba. Da bai faɗi ba 2006, da su Ibrahim Shekarau ba su zo ba. Da su Ibrahim Shekarau ba su zo ba, da ƙaryar ci da addini ba ta ƙare ba a Kano. Kana kallo tun zamanin sojoji ake hana mutane sakat a garin nan da sunan addini. Kuma duk masu wannan ihun dama kawai suke nema su je kan baitul malin jama'a su daka wawa. Kuma Shekarau ya zo ya zama shekara 8 gwamnatinsa ta zama naƙata salihu. Duk wani mutumin kirki sai da ta yi mai shaida, duk wani mutumin banza sai da ta nuna duniya waye shi. Saboda haka ina so ne amfani da wannan dama in gaya wa Garba Yusuf cewar maganar rashin mutunci ko rashin tarbiyya, ku ne ahalinsa a siyasance. Amma siyasar mutuntaka da mutunta juna, in za a baka Kano ba za ka kawo kasa ɗin da Sanata Kwankwaso ya taɓa gaya wa Abubakar Rimi baƙar magana ba, amma Ibrahim Shekarau ya gaya mai sun fa ƙirga. Saboda haka siyasar zage-zage da Sanata Kwankwaso ya zo ya maganin ta 1999, Ibrahim Shekarau yana zuwa ya dawo da ita. Shi ya dawo da ita a ƙarƙashin gwamnatin ku. Lokacin kuna ɗasawa da Shekarau, ba abin da baku yi ba, zarge-zargen da aka yi muku na wadaƙa da kayan jama'a, duk da dai an ce farau garin banza a farau farau banza ɗin yake ƙarewa. Shine halin da ka samu kanka a ciki, ka zo kake mana maganar tarbiyya. Raye-rayen da ita matar gwamnan take tarbiyya ce? Ko kana so ka ce al'adar mu ce mu? Idan wannan tone-tonen za a yi, Garba Yusuf, kai ba za ka kai labari ba. Kuma zancen a yi sumogalin ɗinka a shiga da kai APC yanzu Abuja a ɗau wani abu ya ƙare, domin mai gidan naku ma 'yan kwanaki ya rage saura kaɗan ya tafi, za a canza shi da masu capacity. Kuma haka ya kamata Tinubu ya yi.
Haka kuke faɗa.
Haka ya kamata Tinubu ya yi, domin shine zaman lafiyar APC, shine zaman lafiyar Tinubu.
Malam Ali Bichi, Ina batun jita-jita da ake cewa za ku tafi jam'iyyar APC nan da kwana 7?
A to, wannan wanda ya faɗa shi zaka tambaya. Amma ni ban yi wannan magana ba, ban san a san da aka yi ta ba. Kuma a hiran na ji abin da su Garba Kora suke faɗa kan cewa wai mai girma gwamna Injiniya Abba ba ɗan Kwankwasiya ba ne.
Eh, haka suke
Ai an rasa ma ku me za a ɗauka a magana ku. Sun ma'amanu sun makafaru sun masdadu kufra. Ku ba kuka ce in an zaɓi mai girma gwamna Abba, Sanata Kwankwaso fa aka ƙara zaɓa zai zo ya sadi tam.
To ko
Saboda yadda suka zama ɗaya, haka kuka ce. Da Sanata Kwankwaso da mai girma gwamnan Kano Abba, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ɗan dangi ɗan mutunci. Kuka ce kamar ɗan Juma ne da ɗan Jummai. Kwankwaso bai niyyar barin gwamnatin Kano ba ne, ya dawo ta wata siga a matsayin ya sa da tam. Domin in Abba ya zama gwamna zai ba shi haɗin kai. Kuma kyakkyawan zato ne ya sa kun san ɗan mutunci ne ba zai ci amana ba. Kun san ɗan mutunci ne zai riƙe alƙawari. Kun san ɗan mutunci ne wanda ya mallafi ma mai girma gwamna kawai da kai yake yafe masa.
A ɗaure masa mara
Amma kuma yanzu kun zo kuma kun ce ba ɗan Kwankwasiya ba ne.
A ɗaure masa mara a ƙi barinsa ya sake.
To tsakanin maganganunku na wancan da kuka faɗa da na yanzu wanne za mu ɗauka?
Ko suna magana cewa yanzu saboda waccan yarjejeniya da ake cewa an yi na cewa dole za a koma jam'iyyar APC. Kamar yadda kake faɗa a wancan lokaci.
To su sun isa magana ne? Su sun isa magana ne?
A kusa da gwamnati suke.
Su fa Bayi ne su a APC.
Duk abin da suke faɗa a gwamnati a kanku abin yana tabbata ba.
Abin da nake so ka fahimta. Su fa a APC, su fa a APC bayi ne.
Hankali, a hankali.
In mun shiga a ƙasƙance za su zauna dan ba wanda ya isa ya fita. In mutum kuma ya isa ya fita, iya faifan bidiyon dala kaɗai ya ishe shi.
Akwai batun fita kenan.
Na ga ai su nake wa magana. Idan muka shigo dole bayin mu sai dai su zauna su zama yaran mu.
Akwai batun shiga kenan.
Ya danganta, Allah shi ya san me za a yi gobe. Amma dai na gaya maka cewar mu da mu haɗu da su Atiku ko da su El Rufa'i, gwara mu haɗu da Tinubu.
Malam Ali, kana kusa
Domin politically ya fi ƙarfin su.
An ce idan Idan kare yana son sanata kare.
Kuma muna kyautata masa da abin da muke so ka gane ita gaskiya in ta zo za mu faɗa. Ko mukamai da ake cewa yana naɗa mutanensa, Buhari ba haka yi ba. Amma ka duba bambancin tsakanin Tinubu da Buhari.
Wajen me?
Shi Buhari personally ya dinga yi. Shi kuma ƙabilarsu da yankinsu yake wa. In ya tashi sai ya ɗauko waye, in Tinubu ya tashi zai ɗauko mukami sai ya ga a yankin nasu waye ya ɗauko al'umma ya ɗaukowa.
Kun shaida haka?
Ƙwarai da gaske, abin da yake faruwa kenan. Tun Buhari yana kan gwamnati ne ya dinga wa'annan abubuwan.
Shi yasa kuke sha'awar sa?
Da aka ji. Na ce to fa Buhari yana ja mana jangwangwama. Kun ga naɗe nan da yake yi komai ɗan arewa, amma kuma ba zai ba mu masu amfani ba, to za mu biya farashi. Kuma duk ran da wani ɗan kudu ya zo ya ɗebo 'yan ƙabilarsa shi ma ya dinga naɗa su, ba mu da bakin magana. Kuma shi ba zai ɗebo marasa amfani ba. Kamar mu na fara lissafa ma irin muƙaman da ya bamu. Kisan gwani ya mana.
Da ku aka kawo da ku aka kawo Buhari nan fa.
Irin abun nan ne da Bahaushe yake cewa, irin wannan abun nan ne da Bahaushe yake cewa jan baki ba maita.
Kuna kan gaba.
Jan baki ba maita ya ja mana. Ya naɗa mana mutane marasa amfani, yau kuma gashi muna biyan farashi. A ciyo bashi da sunanka a je a cinye kuɗin baka san ma an ci ba. Kuma daga ƙarshe dole ka biya.
Wasu daga cikin mutanen ku sun koma ko kuma sun gana da shugaban jam'iyya kamar yadda na faɗa a baya.
Na gaya maka ba na, in dai abu ya shafi Ganduje ka daina min zancen sa. Marigayi ne a siyasa.
To ai mutanen ku ne.
Baka ji me nace maka ba? Marigayi ne shi a siyasa, da Allah ka yi wata magana da ta shafi wanda yake da Ai duk abin da ya shafi Ganduje ba zan magana a kansa ba.
To su waɗancan marigayi ne su?
Marigayi ne kwata-kwata, ka daina min zancen sa.
Malam Abdul, kada a ce tsoron Gandujan nan kake ji.
To me na gaya maka, me abin tsoro a Ganduje? Gandujen nan fa 2014 Sanata Kwankwaso ya kawo shi 2015. Kuma ya tsaya takara tun 1999, Sanata Kwankwaso ya kada shi. Ya zo 19 muka kada shi. Ya zo 2023, ya zo 20 da aka ji, ya zo 20 aka ji, Ya zo 2023 muka kada shi.
99 sun yi takara dai, an yi maslaha, an yi sulhu. An yi sulhu dai, Malam Ali.
To menene abin tsoro a Ganduje?
99 ai takara suka nema.
Duk wanda zai je wajen Ganduje ya je wajen Ganduje, amma ina gaya masa ya je wajen gawa.
Aka yi sulhu.
A siyasar dai Najeriya da ta jihar Kano, Ganduje ba shi da wani amfani da zai iya kansa balantana ya umura wani. Wannan ita ce magana ta gaskiya, kuma dan Allah da Annabi ko hirar gaba ka daina min maganar Ganduje.
Shugaban jam'iyya na ƙasa?
In dai ba misali ya zama dole za a buga ba.
Shugaban jam'iyya na ƙasa.
Allah ka daina idan dalili ya kama a buga misali za a buga. Naje kana yi ka ne.
Nauyinsa fa.
Naje kana yi ka ne, baka ji jita-jitan da ake bane ba. Ko wance magana mai ƙarfin gaske ta fara yawo cewa za su canza shi, su ma sun san cewa idan yana cikin jam'iyyar idan yana cikin jam'iyyar sun san jam'iyyar ba inda za ta.
Haka Ali Bichi yake faɗa da 'yan Kwankwasiyya.
Saboda haka ka yi wani zancen ba wannan ba, amma duk zancen ya shafi Ganduje game da maganar jam'iyya ko wata magana, Allah ka daina sawo mun shi.
Ana batun cewa idan kuka koma jam'iyyar APC, da wani ido za ku kalli mutane?
Wa'innan kenan.
Al'ummar da suka zaɓe ku.
To da wani ido da muke kallon su? Yanzu idan mai girma Sanata Kwankwaso ko mai girma gwamna Injiniya Abba ya koma jam'iyyar APC, sai halayensa su canza? Kanawa wayayyu ne.
Ba abin da ba ga APC nan ba fa.
Bari in gaya maka, ai ba idan mutum yana da karatu, yana da gogewa, idan ka faɗi magana, ai zai ɗauki fiƙihunta ya gane me kake nufi. APC mutum ce? Tana magana? Ba alphabet bane ba?
Da haka za ku fake?
Tambayar ka nai. Idan mutanen ki tsaya ka ji, APC da Tsaya ka ji, akwai lokacin da ake tsaya ka ji, bari in gaya maka.
Amma APC kuke cewa. Ta ragargaza ƙasa, ba shugabanci, ba kaza, ba kaza, haka kuke ce mata. Amma yanzu gashi kana magana alphabet ce kawai.
Tsaya in gaya maka wani tsaya ka ji, tsaya ka ji. Sau da yawa zaka ga zaka yi magana, zaka yi ɗilaƙin kalma akan abu, amma ba shi kake nufi ba. Shine malaman balaga shine malaman balaga suke cewa almajazul aqali.
To ba ita kuke nufi ba kenan. To.
Almajazat. A majazat ɗin nan akwai majazatul lugawiyya, akwai aqaliyya, ka gane?
Wace kuka sa APC?
Wanda ya je makaranta ya gane. Yanzu idan na zo na ce gidan rediyo Express ba shi da nagarta, da gidan rediyon nake?
kaza
Tambayar ka nake, da gidan rediyon nake?
To da wa kake? Da wa kake to?
Da masu gidan rediyon nake, ma'aikatan da suke aiki a ciki. Amma na yi ɗilaƙin kalmar akan gidan rediyon, amma ba laifinsa ba ne shi gidan rediyon.
To su waye ba To su Tinubu ba su da nagarta
Tambayar ka nake, da na ce maka APC ta yi kaza, ta yi kaza, APC ai ba ta magana, wannan majaz ne, majazan ne. Wannan na cikin fiƙihun magana. In kuma baka sani ba, wanda ya sani ba zai tsaya jiran ka ba. Tsaya ka ji, ba zai tsaya jiran ka ba sai ka sani. Ba zai yi na san abu dan baka sani ba in tsaya jiran ka sai sanda ka sani sannan zan
Tinubu da makarrabansa ba nagarta kenan. Ita jam'iyyar tana nan.
A cikin APC akwai mutane marasa nagarta, musamman lokacin shugaba Buhari. Ai mafi girman rigimar mu da APC a lokacin ne. Kuma ɗaya bayan ɗaya suna fita. Kuma ba za ka zo kai jama'u ka ce duka APC ba mutanen kirki ba. Amma dai muna gaya maka, APC Kano, duk wanda ka gani a cikin APC Kano CC condemn ne gaba ɗaya. Saboda ba mutumin da zai yarda da shugabancin Ganduje a irin wahalar da Ganduje ya ba al'ummar jihar Kano. Ko kuma ka samu wata
Yanzu in za ku koma jam'iyyar, ta hannun wa za ku koma?
Ai idan duk bata zo ba, idan ta zo sai mu zo mu magana da kai, za mu koma ko ba za mu koma ba, sannan mu gaya maka ta hannun wa za mu koma. Amma yanzu magana nake ta ra'ayina, shawara na baya, ko a last program na shawara na baya, ni in za a tuntuɓi shawara ta, in dai ba inda muke za mu zauna ba, ɗagawa za mu yi wani guri. To da waɗannan mutanen tsofaffin maƙiyanmu da ba sa ƙaunar mu, mu je mu Tsofaffin 'yan adawa shine ai, shi mai sauraro ya gane me nake nufi.
Tsofaffin 'yan adawa ne ko?
Da mu haɗa hannu, mu haɗa hanya da su, gwara mu haɗa hanya da Tinubu, saboda zunuban da suka yi mana, aƙalla muna kallon Tinubu bai mana irin su ba, kuma aƙalla ya fi su hangen nesa, ya fi sanin ya kamata, ba zai irin abin da suka yi ba, saboda shi grassroots ɗan siyasa ne da ya mata bauta ba tun yau ba, kuma yana girmama mutanen da suka san abin da suke a siyasance. Wannan shine kawai abin da na faɗa.
Da ƙarshe, menene saƙonka ga al'ummar jihar Kano?
Saƙona ga al'ummar jihar Kano da ma Najeriya gabaki ɗaya shine a fito a yi ci gaba da addu'o'i. Allah Ubangiji, duk mai ƙoƙarin kawo mana fitintunu a wannan jihar tamu da kowane irin suna ne, Allah ya kare Kano da Kanawa, kuma ya ninninka sharrin da ake neman mu da shi, ya mai da shi kan wanda yake neman mu da sharrin. Wannan shine kawai addu'a da zan yi.
Malam Ali, mun gode ƙwarai.
To ni ma na gode.